Tun dai a farkon watan Agustan da ya gabata ne ƙasar Benin ta fara da aiko da nata jakada Gildas Habib Binyo a Gonkan a jamhuriyar Nijar, wanda tuni ya mika takardar aikinsa ga ministan harkokin wajen Nijar. Kuma a yanzu wasu majiyoyi masu ƙarfi daga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun tabbatar da cewa Nijar ta aikawa mahukuntan jamhuriyar Benin da sunan sabon jakadan da suke shirin aikawa a Kwatano, kuma tuni hukumomin Kwatanun suka amince da shi, wanda nan ba da jimawa ba zai tare a ƙasar ta Benin domin fara aiki. Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar, ya ce ko da shike matakin abin ayaba ne, amma akwai buƙatar tabbatar da tsaro kafin buɗe iyakar da ta haɗa ƙasashen guda biyu.
Saɓani da ke tsakanin mu, to dole ne kuma bayan shekara guda mu fara ganin hanyoyi da za a bi a samu sulhu. Amma duk da wannan, za mu ƙara sa ido bisa kan bodan mu tsakanin mu da Benin na ganin cewa babu wanda zai biyo ta hanyar nan a zo a kawo mana hari.
A share ɗaya kuma, aikin lodin ɗanyen man Nijar daga tashar ruwan Semen Kwatano zuwa kasuwar duniya, wanda ya tsaya a wasu lokuta, a yanzu aikin ya koma gadan-gadan. Kuma Alhaji Ila Hatimi Ma'aya, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya ƙetare, ya bayyana fatan matakin ci gaban diflomasiyyar zai kai ga buɗe iyakar ƙasashen guda biyu a cikin sauri.
Lalle wannan hulɗa ta diplomasiya da aka samu tsakanin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da Benin abu ne wanda yake mai kyawu ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗin wannan, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya gwada mana cewar ta dalilin wannan hulɗa an kai ga buɗe mana boda don saboda 'yan kasuwa su shiga da kayansu, su hito da kayansu kamar yadda an ka saba.
Shi ma dai Malam Manuri, shugaban ƙungiyar ADD Sai Wadata da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ya bayyana cewa buɗe bodar da ta haɗa ƙasashen guda biyu za a samu ragowar tsadar kayan masarufi da ake fama da ita yanzu haka a ƙasar Nijar.
Shi dai an san suhuri in dai zai zo daga Kwatano akwai sauƙi, kuma mun tabbatar idan lalle an koma hulɗa, kaya za su zo da sauƙi, musamman ma ta wajen lokacin da ake ɗauka zauwa nan, kuma wajen farashi na ɗaukowa kaya daga Kwatano zauwa nan wurin.
Yanzu dai hankalin jama'a ya karkata zuwa ga hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, wadda ake jira a ga ranar da za su aika da sabon jakadan ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Benin, wadda hakan zai tabbatar da maido da hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen guda biyu wacce ta tsinke tun bayan juyin mulki.